Turƙashi, G-Fresh ya zagi tsohuwar matarsa, TikTok ta rikice. Ana ta magana akan Sabuwa ta Daɗin Kowa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake ta trending na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato G-Fresh Kano State Material. A yau ya fito inda ya kutuntuma wa tsohuwar matarsa a shari'a. Inda bayan da ya zazzage ta ne dai masana'antar TikTok ta rikice, inda wasu 'yan masana'antar TikTok suka fito suka fara tofa albarkacin bakin su bisa yanda aka ga G-Fresh ya zagi matarsa, ko kuma dai mu ce tsohuwar matarsa. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Waɗansu daga cikin mata ba sa yin idda yanzu. Daga an musu saki ɗaya kawai suke tafiya santan marke direct. Direct. Dama can kuma mijin yana iya rufa musu asiri ne, dama a santan marken ya ɗauko su ya auro su. So saboda haka duk wanda zai aure, da Allah ya san daga ina ya ɗauko mace. Ya san daga ina ya samu mace. Mace ta ki zama a gidan mijinta, tana hauka, tana hayaniya, wai mijinta kai ya ta gan shi da wata, kai ya auri wata, kai waye. Ƙarshe kuma ta je ta auri mai mata uku, ta zo a ta huɗu. Aje ya ce wai ai ni yaron shi ne. Ya ce ni yaron shi ne, waye waye, yana bani kuɗi, yana waye. To ƙarya yake yi wallahi. Wallahi ƙarya yake yi. Yana da ɗan guntun kamfaninsa da nake ɗan masa talla. Yauwa, tallan ma sai ya zo ya ta koke-koken neman ragi. Neman ragi. Yauwa, 200,000 ce, 150,000 talla ne baya iya biya. Ni minimum talla na da nake, inda zan yi wa mutum slot guda ɗaya a social media, 500,000 ne. To shi in ya zo ma ga baki ɗaya bai taba, amma ya je yana cewa yana bani kyautan kuɗi, waye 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 waye. Zaka ci nazifin uwarka, a ina kai saka bani kuɗi kai? Baka taba aiki nake yi kake bani kuɗi ko kuma kyauta.
To kai Garba, haka na da bakin magana? Eh? Na ce Garba, haka na da bakin magana? To gani. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya waye gari lafiya. Eh, wannan bidiyon musamman musamman bidiyon nan nayi shi ne akan Garba. Kai Garba, kai Garba, kai Garba, kar mu zo nan da kai. Kar mu sake mu zo nan da kai. Iye! Kwana ce iye, ashe ba daɗi. Ashe ba daɗi. Saboda Maryam Nicki Minaj ta samu ta haye, minista yayi awon gaba da ita, har an siya ma yarinya mota. Insha Allah tarewanta ba zai wuce nan da wata 2 ba. Shine zaka fito kana wasu ƴan gunaguni, kana wasu ƴan tsegunguni. Garba, a lamarin ka ya wuce be careful. Wallahi Garba, lamarin ka ya wuce be careful. Ashe ba daɗi. Kai jama'a, maza mutanen mu. Namiji fa bai sa wato namiji ko wallahi tallahi namiji ko yana sanar da duk abin da yake yi. Daga yi maka wan har ka rikirkice, ka susuce, ka zo ka soke bidiyo kana wani soke burutsu, kan mi haka da kai man Garba, man Garba, kar mi haka da kai. Ka je ka ci gaba da riƙe matarka Mimi ta kowa, ka bar Maryam Nicki Minaj, ka kyala Maryam Nicki Minaj, ita yanzu harka ce ta minista. Eh, wallahi tallahi yariya ta yi mota. Kai ma kokarta za ka samu dai sabuwar shekarar nan ka samu kai mota, shine maganan gaskiya. Eh, maganan gaskiya, yarinya ta taso da capacity. Bana so, bana so in ji kuma bana so in gani. Garba, kar mi haka da kai man Garba. Eh, ba haka aka tsara abu ba. Kawai yadda aka zuba maka ido kai ba kai wasu gade walle ɗinka anan, ka kyala Maryam Nicki Minaj, ita ma ta wasu gade walle ɗinta. Eh, lokacin ta dai wallahi ba ku sani ba, 2026 ta zo da alkhairi dumu dumu. Akwai alkhairai dumu dumu a cikin 2026 ɗin nan. Ku biyo ni za ku sha labarin alkhairi fa, amma ba sharri ba. Eh, idan na san halin ku. A'a, sai giya Maryam Nicki Minaj sai ga ta da 'yan mukullin motar ta. Wallahi tallahi sai ga ta da 'yan mukullin motar ta. Yarinya ta yi mota. Ah, to ta murmure, ta cika ta kun ganta ne a tsakani da Allah yarinya tana da kyau fa. Wallahi inda mace ta kai ta kai. Eh, sai dai kuma dai wanda ba zai faɗi gaskiya ba. Kai kuma Garba, duk soki buru ɗinka da zaka yi, mu mun san har da ƙarya a ciki. Eh, da zaka zo ka ce wai mata ba sa idda suke zuwa santan marke, ina ruwanka? Ina ruwanka? Kai din idda kake gamawa? Saboda haka kar mu soma wannan da kai, kar mu soma wannan da kai. Ka kyala Maryam Nicki Minaj ta ji daɗin rayuwanta, Allah ne ya bata. Eh, kai ma kamar yadda Allah ya baka yar gwamba ta kowa, Mimi ta kowa, kai ma ka batta, ka batta ta je ta huta, ta ji daɗin rayuwanta. Eh, muna maraba da minista, Allah ubangiji ya baku tare. Eh, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, kar a manta da azkar ɗin safe da na yamma. Eh, yana da fa'ida da kuma falala sosai. Nagode.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine mutane sun fara fitowa akan Sabuwa ta cikin shirin Daɗin Kowa, bayan da dai suke ta tofa albarkacin bakin su, inda muka hango wannan tsohon furodusa a masana'antar Kannywood, wato Yahaya Furodusa, inda ya fito ya tofa albarkacin bakinsa bisa yanda ya ga ita Sabuwa ta cikin shirin Daɗin Kowa ta shiga wani hali.
Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Mun kalli bidiyon Hajiya Sadiya na rashin lafiya da suka yi da Hassan Makeup. Hajiya Sadiya, Allah Ubangiji ya baki lafiya, mun tausaya miki matuƙa. Allah Ta'ala ya kuɓutar da ke da cikin wannan hali da ke ciki. Wanda suka ne taimaka miki, Allah ya ba su ikon taimaka musu. Amma abin da nake so, da yawa haka marasa lafiya ku dinga yin uzuri, kuna neman ƙungiyoyinmu na masana'antar shirya fina-finai ko wasu daga cikin mu. Idan tallafin bai samu a wurin 'yan fim ɗin ba, sai ku fito ku sa kanku a media. Ina ganin kuna da 'ya'ya da surukai da sauransu, abin kamar da kunya a zo a ce an sa mahaifiyarka akan social media ko an sa mahaifinka a social media yana buƙatar neman taimako. Maybe 'ya'yanta ba za su ji daɗi ba ko surukai da sauransu. Da yawa akwai wanda suke kira na in zo musu bidiyo, suna cikin matsala, suna cikin matsala, sai ce a'a, ku je ku tuntuɓi ƙungiyoyinmu na masana'antar shirya fina-finai. Idan ba a samu ci gaban nan ba, to ku je ku gabatar da kokenku a social media. Lokacin Uminu aka wannan gwagwarmayar nan, aka dinga zagi, wasu zagi yan fim ɗin, wasu zage ta, wasu abin nan da sauransu. To irin wannan abin da aka ce in dambu yawa fa ba fa ya jan mai fa. Sannan kuma shi harkar fim tamkar lebura ne da mai biya. Ma'ana ina so in nuna muku yadda ake harkar fim. Yan producers mun fi guda 1000 a Kannywood. Kowa idan kai masa aiki zai ɗauki gumin haƙƙinka i baka. Idan kai aiki zai ɗauki gumin haƙƙinka i baka. Yayin da babu aiki, ba balle ka samu kuɗi a hannun wannan producer ko director ɗin nan, mutum da shi ma juyawa yake kuɗinsa, yana kuma da 'yan uwansa da buƙatunsa da iyalinsa da komai da komai da sauransu. To kayan aiki ya sallame ka, to ai ganin damar su ce ɗauko ya taimake ka. Sai a dinga cewa Kannywood ba ta abin ita fa Kannywood ɗin nan fa ba mu da wani tallafi da ake samu a gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha wanda aka ce an ajiye asusu ne wannan na taimakawa jarumai in ba su da lafiya kuma buƙata wanda suke cikin matsala. Yanzu idan ka duba misali, mabukata nawa ne a cikin garinku da ƙasarku da garinku da unguwarku baki ɗaya? Ai suna da yawa. In ka ce kuwa ka sashi a social media, kowa buƙatar fa yake fa. Duk wanda aka bawa yana so. Amma irin a za a ce wai a'a fim, a'a ba ta da lafiya ne isa ba za ta iya fim ɗin nan ba. Ga wanda za su taimaka mata, ya kamata a taimaka mata. Musulma ce ko mutum ne kiristiya, Hajiya Sadiya ba ta da matsala da kowa a Kannywood. Amma matsala a dinga cewa yan fim ba sa taimako, yan fim ba sa kaza kaza kaza, ba ma jin daɗin irin wannan abin gaskiya. Wallahi tallahi ba ma jin daɗin irin wannan abin. Wani abu ma ba sani za ka yi ba, sai kawai ka tsinci dan uwanka a sashi a social media. Akwai wani mutumi da aka saka shi a social media ba tare da sanin 'ya'yansa ba, ƙarshe har shari'a aka dinga yi saboda an ɗauke shi an sa shi a social media. Sai da na kirawo mai girma Ali Nuhu na ce masa kaji halin da ake ciki, wane ya sa wa baban wane a social media, ya ce shi bai da ba. Sannan Alin mai girma MD ya kirawo wannan yaron ya ce ya sauke shi a social media. Matsalolin nan fa da yawa. Shi fa Kannywood ba sanin contract ake ba. Ita wannan ta yi ƙarfi a Arewa 24, sannan kuma Arewa 24 su kamata a ce ma ki fara tuntuɓa da matsalar ki kafin Kannywood. Tun ina tunanin kin kai shekara wa 8 a Kannywood ko 10, ko fina-finan ki kin yi ƙarfi a Arewa 24, sanin kuke kwantar da Arewa 24. Kamata ya ce kwantiragin ki, shin a cikin cike kwantiragin din naku na Arewa 24 ana rubuta a ce in baka da lafiya a taimaka maka, ko in ka mutu a baka fansho? Shi Kannywood ba fansho ba ne, na tabbata Kannywood ba fansho ba ne ba. Idan kai aiki ne a biya ka, idan ba aikin nan ba kuɗi a Kannywood. Sai dai alkhairi da suke dan bayarwa hakan, da suke dan raba abubuwan alkhairi, da in mun kai korafi mun ce wani ba lafiya ko wani zai biki a taimaka masa, haka ake yin sa. Amma mutane da yawa sun kasa gane, su ce yan fim ba sa taimaka yan fim. A cikin danginku akwai wanda kuma suna buƙatar taimakon, ba ku taimaka musu din ba, kuma ba ka abin media ba. Shi fim ɗin nan kowa faɗan fim ɗin ne. Kowa in ka sa kuɗin ka zama producer a yau, zaka iya zama producer a yau, ka sa kuɗin ka zama producer. Director ne sai ka koya, jarumi sai ka koya, amma executive producer da producer akwai bambanci. Wannan executive producer wanda ba ko ba sai dan fim zai iya executive producer ba, zai sa kuɗin sa ne ya fim. To shi ake nufi da producer. Ba fa wannan ƙungiya wace a ce wai team ne ƙungiya da mu, a'a, ga mu nan dai tare muke da su, amma ba saka wata 5 ba baka gan shi ba, sai dai a waya ko a group muna tare da su ba baki ɗaya. To bidiyon nan ya zo guri da yawa dai ba mu ji daɗi ba gaskiya. Yan Kannywood, duk wani mai matsala sai fara tuntuɓar yan uwansa yan Kannywood. Idan ba su taimaka maka ba, sai ka zo media. Irin wannan abin uwa zub da mutuncin masana'antar ne da zub da mutuncin kanka da iyalinka da sarkanka da sauransu.
Amma mara mara ta ban tausayi matuƙa, ta ban tausayi Hajiya Sadiya. Kuma Ubangiji Allah ya baki lafiya. Wanda suka ne taimaka mata, dan Allah dan Annabi ku taimaka mata, saboda wanda taimaka wani Allah zai taimake shi. Abin da ya koro zo mu ya faɗa cikin wuta ya fi wutar zafi. Hassan kuma ya yi ƙoƙari da har ya taimake ta, bata kuɗin mota ta zo zuwa gare su. Amma dan Allah Hassan, za a iya tuntuɓar mu, duk wanda ya kawo maka irin wannan korafin a tuntuɓe mu a wannan lamba kamar haka: 081 033 548. Bayan kai ma da duk wani wanda yake buƙatar wani tallafi akan ɓangaren yan fim ɗin, su ce suna da matsala kaza, a dinga tuntuɓar mu tukunna. Za mu je mu iya ƙarfin mu a cikin group group ɗinmu na Kannywood. In abin ya fi ƙarfi ne, to sai ka zo a zo a ɗora shi a media. Muna kuma godiya da haka. Allah ya baki lafiya Hajiya Sadiya, Allah ya baki lafiya, Allah ya baki lafiya. Kannywood, muna godiya.
Masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda G-Fresh Kano State Material ya fito ya zazzage wa matarsa buhun ashar. Bayan da ya gama ne kuma 'yan masana'antar TikTok suka fito suke kare matarsa bisa wannan abu, ko kuma dai mu ce tsohuwar matarsa, bisa zagin ta da yi. Sannan kun ga yadda Yakubu Producer inda ya fito ya tofa albarkacin bakinsa bisa yanda ya ga Sabuwa ta cikin shirin Daɗin Kowa ta shiga wani hali. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,